Haba Nafisa. Ina fa so ki sani, ni ne fa wanda mahaifinki ya zaɓa miki a matsayin miji. Bai kamata a ce kin fitar da ni da haka ba.
Mansur, zuciyata ta kasa aminta da kai a matsayin mijin da zan aura. Ka sani na riga na karɓi soyayyan Kamal. Ba zan iya zaman aure da wani ba in ba Kamal ba. Ya kamata ka fahimce ni.
Na sani Nafisa, koya mata zaki. Idan kika daure, zaki iya Nafisa.
Ta ya zan koya mata? Ka sani wannan soyayyan fa ba daga ni ba ne, daga Ubangiji ne. Babu yadda za a yi na cire son Kamal a raina.
Amma ya kamata ki sani Nafisa, zaɓin iyaye yana da matuƙar muhimmanci a gunta.
Mansur, ni ma ran so in bi zaɓin iyayena, amma babu yanda zan yi, ba yin kaina ba ne.
Haba Nafisa, ya kamata ki sani dukkan abin da Mansur yake faɗa miki fa gaskiya ne yake sanar da ke.
Sadiya, na sani, ke ma ya kamata ki fahimce ni, ba yin kaina ba ne ba fa. Mansur, dan Allah ina neman wani alfarma a wajenka.
To, faɗin ji in zan iya.
Ga ƙawata nan Sadiya, dan Allah so nake ka aure ta. Yanzu baby, ya kake ganin za mu bullo wannan al'amarin? Abba na yana ce dole sai na auri Mansur. Ni kuma bana son Mansur ɗin nan. Kuma sannan ka sani ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Gaskiya baby, ba zan ɓoye miki ba. Abbanki yana da taurin kai. Kuma ni me aibuna da har zai hana ni auren ki?
To ni ma dai ban sani ba baby.
Babu komai. Na san me zan yi in daƙile wannan sa'insar da take tsakanina da abbanki.
Baby, me za ka yi kenan? Ban gane ba.
Ba za ki gane ba, sai lokacin da na yi za ki fuskanci abin da nake nufi.
Allah ya isa tsakanina da kai gaba. Allah ya isa. Ashe da maka ka kashe min mahaifi. Shi yasa ka ce ba zan fahimta ba sai nan gaba. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Gaskiya na yadda. Duk mace da ta bijire umarnin iyayenta, wallahi sai ta yi da na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ce wannan rayuwa.
Na ji daɗi. Ai na ji daɗi da ƙawata ta ce ta bar min soyayya.
To bibi, ai bata san waye ne ba. Da ta san waye ne ai ba za ta bar miki ne ba.
Gaskiya da ta sani ba za ta yi wannan kuskuren ba.
Ai wata tsiyan ma baby sai mun yi aure.
Wannan farin take mawa. Kuma ni ma ina gani fa wannan sandun na ƙarya ne, ba da gaske yake ba.
Bai ta san waye shi ba. Kin gane? Da ta san waye shi da bata so shi ba.
Za ta dawo maka kuma sai da za ta dawo na riga ne mata nisa.
It's too late to cry.
Bari in baka lemu ka sha ya sanyaya maka zuciyarka.
Da kuna ji daɗin abu. Wallahi ina jin daɗin soyayya da ke nuna mu. Wallahi.
Thank you, baby.
Baby, ki ma wani ɗan baki ki ɗan jiƙa maƙogwaron ki.
To baby. Kai, lemun ne ma wani irin daɗi.
Barkan ku masoya.
Ƙaramin daɗi ba.
Wallahi. Daɗin sa har bai misaltuwa.
Magana nake muku.
Au, ƙawata. Sannan ki ban masa kin ƙaraso ba.
To dama ta ina zaki sani tunda kuna soyayya?
Ai Mansur ne yana da abin dariya.
Wallahi malama Nafisa, ina son wannan ƙawar taki.
Ta iya kula da mutum, ta iya tarairaya, wallahi ta iya soyayya sosai. Sai dai miki godiya akan abin da kika mun.
Ƙawata, ya na ganke kaɗai haka? Ina Kamal naki?
Eh wallahi da shi ma muka yi waya ce son jira shi a nan. So shi zan zauna in jira yanzu.
Okay, yayi. My love. Allah ya bin min kai.
Baby, bismillah.
Baby kuma? Nafisa.
Okay, sorry baby na. Nafisa, ga lemu.
A'a. Ai wannan sai ku masoya.
My love.
Ƙyale tan ba ta sha ba, mu ci gaba da inda muka tsaya.
Wallahi kana da abin dariya, baby.
Baby, kin jin da ko nake son ki.
Na gode sosai, naka ka sani. Ni baka san yadda nake ji ba.
Kar ki damu. Allah ne kaɗai san sirrin da ke cikin zuciya.
To, Allah shine masanin sirri na fili da na ɓoye.
Fatan mu ne Allah Ubangiji madaukakin sarki ya shiga al'amarin, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Kamal. Ban gane me kake nufi ba. Wace ce wannan?
Kamar ya, wannan wace irin magana ce? Shikenan ba zan yi rayuwa da wata ƴa mace ba lallai sai ke?
Ban gane ba za ka yi rayuwa da wata mace sai ni ba. Ban gane abin da kake nufi ba.
Ke,
Wai me kake nufi ne? Kamal! Kamal!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ko Kamal, kana ganin burinmu zai cika kuwa?
Me kike ci na baka na zuwa? Dole ai tun na sa aka kashe mahaifinta, dole ita ma zan sa a gama da ita.
To ai na ga yarinyar ne akwai irin tauriƙiƙi ne, tana da taurin rai har yanzu, haba.
To ai duk taurin kanta na banza ne, tunda na san duk masifar ta ba za ta fi ƙarfin Sadi ba.
Gaskiya ni dai na ƙosa, gaskiya mu yi ni a kawar da ita kawai mu yi aure.
Ki kwantar da hankalinta, za a gama da ita a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma mu yi auren mu very soon.
Shikenan, ba damuwa. Yanzu baby kaga ka kai ni gidan ƙawata Ummi in je in karɓa abu, kaga sai ka fice da ni gida ko?
Ok, to mu je.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Fargaba.